Kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidansa, da ko munafukai ba su yi irin waɗannan kalmomi na ɓatanci ba ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da iyalansa. Amma wani da sunan addini ko sunan kishi ko ƙaunar wani daga cikin sahabbai, kaje yana cushe a shari'a da la'anta da tsinuwa ga iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko matansa ko sahabbansa. Wani abin nasa ya kai cin mutunci ga malamai da ɓatanci da suka da zagi da la'ana. Wani har Allah Allah yake wani abu ya ritsa shi da malami, kai ka ce ya ga shedan. Maganganu kowane irin malami, sawa'un malamin nan na ɗariƙa ne ko na sunna ne, zagin malami da cin mutuncin malami ba cikin tarbiyya ta addinin musulunci. In wani abu ya faɗa baka gane ba, kai masa tambaya. In ya baka hujjoji ka gamsu shikenan, baka gamsu baka ce malam ban gamsu da wannan hujjar ba, ina godiya. Sannan ka koma gefe kai masa addu'a, wannan fahimta da ya faɗa ciki mara kyau, wanda kai a zatanka lalle ba ta da kyau, to Allah ya shirye shi ya sa ya rabu da wannan. Amma yau ba haka ake yi ba. Kullum maganganu na ɓatanci ga su nan. Koma kuma kan sarakuna da masu mulki, ga al'amuran da ake yi. Duk da wasu lokutan malaman sukan ba da ƙofa, wasu lokutan ma sarakunan sukan ba da ƙofa. Yanzu ka duba irin daraja da Allah ya wa garin nan na Kano, da irin martaba da ɗaukaka da Allah ya ba wa garin nan, da irin shekaru sama da 1000 ana musulunci a garin nan. Kuma an yi malamai kala-kala, an yi sarakuna kala-kala, an yi masu arziki kala-kala, an yi masu mulki. Amma an zauna lafiya da fahimtar juna da girmama juna. Yau mun wayi gari, wannan garin namu har wasu lokutan in ka fita wani guri sai a dinga maka dariya. Saboda abubuwan da suke gudana, wanda ya kamata waɗannan mutane masu daraja da suke rayuwa a garin nan su zauna su yi mitin, su fito da hanyar da za su warware matsalolin nan da suke damun mu a wannan jiha na rigingimun sarauta da ake yi. Babu daɗi wannan ɓangare suna zagin wannan, wannan ɓangare suna zagin wannan, wannan ɓangare ya yi naɗi, wannan ɓangaren ma ya yi naɗi, sai ka ce wasan yara. Wannan al'amarin in mun tafi wasu ƙasashe ko wasu garuruwa ko mun hatsu da wasu mutane har dariya suke mana, mu ma kanmu abin yana ba mu takaici. Kaga ya kamata yadda Allah ya ɗaukaka garin nan ya martaba shi, har yanzu garin nan yana da martabar da muna da wanda ya fi kowa arziki a Afirka ɗan jihar Kano, wanda yake lambobi daban-daban na arziki da ake da su na masu arziki da masu wadata. Wannan garin har yanzu ba a yi masa fice ba a duk faɗin Afirka da faɗin Najeriya. In dai magana kuɗi ne, tsabar kuɗi, ruwan kuɗi, to in ka zo Kano magana ta ƙare. Ruwan kuɗi fa, in ka zo Kano magana kuɗi ta ƙare. To me muke nema a gurin Allah tunda ya mana arziki? Sannan na biyu, karatu kake so, wannan garin cike yake da malamai na kowane ɓangare, cike yake da gaggagaggan malamai waɗanda suka ƙware a fannoni daban-daban. In gangarayen Ƙur'ani kake so, muna da su a Kano. In na hadisin ne, in na fiqhu ne, in na luga ɗin, kowane fanni kake so in ka shigo Kano sai ka gaji ka tafi. Wannan Allah ya mana wannan arzikin karatun, muna gode masa. Sannan ɓangaren siyasan ne, muna da 'yan siyasan gogaggu. Duk wani mukami da ake riƙewa ko a jiha ko a tarayya, wannan jihar tamu akwai waɗanda suka riƙe. Akwai waɗanda suka taɓa yin shugaban ƙasa a wannan ƙasar kuma 'yan wannan jihar ne. Ko? Ba ma ɗaya ba, ba ma biyu ba ko? Sannan akwai waɗanda suka kai matsayoyi na daban-daban, na matakai daban-daban, suna nan a wannan jiha tamu, sun yi ministoci, su riƙe manyan makamai a majalisar sanatoci da ta wakilai da majalisar ƙasa, ba inda ba su kai ba a ɓangaren siyasa dai ba a mu a baya ba. Da abin da ake so za mu iya fito da 'yan siyasa da za mu daki ƙirji da su mu ce mu ma muna da irinsu. Tare da wannan, in ka zo ɓangaren 'yan bokon, in aka fara ciro maka profesa sai kai tirela 10 ta profesa. Kuma duk profesan a fannoni daban-daban kuma gogaggun 'yan boko muna da su a wannan fannin ma muna wa Allah godiya. Sannan ka zo ɓangaren abin da ya shafi sarauta ɗin ma, sarautar mu a ba a ɗaga ce, a ba a nuna ce a duniya. Sarakunan da muke da su Ba za ka ɗaga suka ji kunya ba, kowanne ka ɗaga ba za ka ji kunya ba. Amma abun takaici, wannan matsala da muke fama da ita ta sarauta gaskiya tana jawo wannan kanan namu zagi. Wannan an naɗa shi, wannan ya ce bai naɗu ba, wannan an sauke shi, wannan ya ce bai sauka ba. Kuma abin da muka gano, 'yan siyasa suna da hannu cikin haɗa wannan rikici. Saboda haka ya kamata masu faɗa a ji, a haɗu, a cire tsoro, a cire kwaɗayi, a kira taro na manyan malamai da manyan attajirai da manyan 'yan kasuwa da manyan 'yan boko da manyan jami'an tsaro waɗanda muna da su janar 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 sai kai tirerolinsu, wanda suka riƙe makamai duka, ɓangaren DSS ne, ɓangaren police ne, ɓangaren soja ne, na ruwa, na sama, na ƙasa, duk Allah ya azurta wannan Kanon cike take da su. Ya kamata a kirawo Kano Concern wato committee, ko kuma Elders, Kano Elders Committee, ko wani abu mai kama da haka, a zauna a kirawo waɗannan mutane da suke rigima tsakaninsu, a ba su shawarwari, a yi musu nasiha, kuma a fitar da matsayi ƙwaya ɗaya a ce dole ne su wannan matsayin kawai. In dai ba za a iya wannan ba, to muna da matsala. In dai ba wani dattijo a Kano da zai faɗa a ji, ba wani dattijo da zai kira dukkan ɓangarorin nan da dukkan ma waɗanda suke ƙarƙashinsu da masu goyon bayansu, a yi musu faɗa, a nuna musu abin da ya kamata su yi don martabarsu da martabar jihar da martabar al'ummar, to kaga akwai matsala babba. Amma zage-zagen da ake yi da cin mutunci, yanzu kai da baka da alaka da sarauta, baka da alaka da mulki, ka zo ka zagi wannan, ka zagi wannan, uwarsu faɗaya ubansu ɗaya, kai me kai ka zage-zage? In kowa ya zama sarki, kai me zai kare ka, me zai rage ka? Amma ka zama ɗan tamore, ka shiga kai zage-zage yadda kake so. In aka kama ka ranar kiyama da wannan zage-zagen, amfani mai zai ma? Saboda haka mu rufa wa kanmu asiri, mu iya bakinmu, mu iya mutuncinmu, mu iya darajarmu, mu kiyaye cin mutuncin jama'a da zaginsu da tozarta su saboda ba ma ra'ayinsu ko ba mu da fahimta irin tasu. Wayewanmu a Kano ta fi ƙarfin yanzu mu zo mu yi rigima saboda wata sarauta, ko mu yi rigima saboda wata siyasa, ko mu yi rigima saboda wani ra'ayi. Ko abin ilimi yanzu ai ba na rigima ba ne, na kawo hujja ne in kawo hujja. Mai nassi baya naushi, mai abin faɗa baya faɗa, mai hujja a baka baya harbi da baka. In an faɗi wata magana baka gane ba ko bace maka daɗi ba, ɗebo littattafanka ka zo a zauna, ka kawo hujja ka a kawo maka hujja. In an kada kai, a baka ruwan sanyi ko a baka shayi, almajiranka a musu rakiya da tafai su tafi. Haka ake yi da. Ko kuma a rubuta littafi. Ai an daɗe ana tattauna matsaloli a garin nan, amma da an fi yin rubutu. In wani ya rubuta, wani bai gamsu ba, shi ma sai ya rubuta. Sai da aka ɗalibai sai su koma masu karatu, wanda ma ba shi da karatu ma bai san me aka rubuta ba. Shi yasa in rigima ta rigima ta ilimi, to a ɗauke ta daga harshen Hausa mai da ita harshen Larabci, zaka ji kowa ya yi shiru. Don haka shawarar da zan ba malamai, in za su yi rigima ta ilimi, su daina yi da Hausa, su koma da Larabci, za su ga ba mai shiga sai mai karatu. In ana yin wannan yamma wannan raddi da Larabci, wannan yadda Larabci, kai dai ba sai dai ka dinga Allahu akbar, Allahu akbar, baka san ma me aka ce ba. Amma yanzu da karatun ɗan jami'a da ɗan firamare, in ana karatun 'yan jami'a sai ɗan sakandire ya saka baki, har ɗan firamare ma sai ka ga ya shiga karatun da malaman jami'a suke yi. In malaman jami'a suna magana, suna magana ne akan level ɗinsu na ko 'yan jami'a ko malaman jami'a. Kai da ko firamare ba kai ba, me za ka saka baki a ciki? Me naka? Me aka taɓa ma? Amma sai ka ji mutum ya siyo datarsa ƙwaya ɗaya, ya kafa sifikarsa, wai yana ba wa malamai shawara ko yana jan hankali ko wannan mas'alar ba daidai aka yi ba. Wani ya wuni ya kwana ya shekara da shekaru, iya matsalar da yake ta karanta kenan har ya zama babba a ciki. Kai kuma baka taɓa yin karatu ba, ka sa littafi ba, ka zo ka tsoma musu baki. Saboda haka ba a ware maganan matsalar nan ta 'yan jami'a ce ko ta 'yan sakandare ce ko kuma matsalar nan ta 'yan firamare ce, kowa tsoma baki yake. Wannan ya jawo rashin kunya ta yi yawa. Ba wani mai mutunci yanzu ko mai daraja. A zagi sarakuna, wani ma sarkin musulmi zaka ji ya zaga. To da ya faɗi wani abu da bai masa ba.
Kun ga muka tafi a haka, abin fa ba zai kyau ba. Wannan ɓangaren su zagi waɗannan malaman, waɗannan ɓangaren su zagi wannan malaman. Kowa sai ya jawa nasa ɓangaren kunne. Yanzu ta kai ma sai ka ga ana haɗa hoton malamai ana sa su a AI suna rawa. Yan nan ɓangaren su yi, yan nan ɓangaren ma su yi. Mu ma zai ga an samu muna rawa. Mu baka taɓa yin rawa ba, amma sai wani ya je ya haɗa ka saboda ya rama ne, saboda shi ma ya ɗauki malaminsa ya haɗa shi yana rawa, kai ma sai ya je ya ɗauke ka ya sa ka kai ma kana rawa. To yanzu da Allah ya za a yi tafi a haka? In an tafi a haka fa abin ɓaci zai yi. Duk ranar da aka ce malaman ku ba su da daraja a gurin ku, sarakunan ku ba su da daraja a gurin ku, iyayen ku ba su da daraja a gurin ku, sarakunan ku ba su da daraja a gurin ku, shugabannin ku ba su da daraja a gurin ku, matan ku ma ba kwa darajta su, iyayen ku ba kwa darajta su. To ranar da aka wayi gari sai ka ga to ai ba Allah ma ana gaya masa baƙaƙen maganganu. A ɗauko matsala ta shafi annabi a mai da ita abun wasa. Abu ya shafi annabi ka mai da shi abun wasa. Kaga wannan duka yana nuna cewa lalle al'ummar nan tamu tana buƙatar tarbiyya. Lalle tana buƙatar manya su saka baki in akwai manya. Amma kowane babba tsoro yake kai ya magana wani yaro ya je zazzage shi. Yanzu wani in aka faɗi wani abu bai masa ba, shi ba zai ba, amma sai ya kirawo sojojin baka. Ce ku shiga rediyo ku cici mutuncin wani. Sai a je a ba yaro kuɗi a ce shiga rediyo ka zazzagi wani, ka fafaɗi kaza a kansa. Shi yasa dan mutum ya kare mutuncinsa wata ran yana ga ana ba daidai ba sai ya ja bakinsa ya shiru. In aka yi shekaru a haka, to abu ba zai lalace mana. Haka Annabi alaihi salatu wassalam ya kafa mana hujja, ya kuma sauke saƙon Allah a kanmu, ya kuma gaya mana abin da za mu. Ya ce duk wanda akwai imani da Allah a zuciyarsa, akwai imani da lahira a zuciyarsa, kai ya faɗi ya buɗe bakinsa ya faɗi magana in ba alheri ba ce. Yanzu kaga kenan ɗayan biyu, ko dai babu imanin mai ƙarfi a zukatanmu shi yasa muke fita faɗa sharri, ko kuma wani abu daban. Haka muna fata Allah ya gyara bakunan mu, Allah ya gyara lafuzan mu, Allah ya haɗa kanmu, Allah ya kawo mana mafita. Talauci Allah ya yi mana, jahilci Allah ya yi mana, duhun kai Allah ya yi mana, gaba da ƙiyayya da hassada da mugunta da ƙeta da sharri Allah ya yi mana. Allah muna roƙonsa ya cika zukatanmu da imani, cika zukatanmu da son juna da girmama juna da mutunta juna da haƙuri da juna da bawa juna uzuri. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wanda bai san darajar manyanmu ba, bai kuma ji tausayin na ƙasanmu ba, to baya tare da mu. To Allah ya kare mu a ce baka tare da annabi saboda kana rena manya, ko baka tare da annabi alaihi salatu wassalam saboda kana nuna rashin tausayi ga na ƙasa. Waɗannan siffofi guda biyu Allah ya raba mu da su. Allah muna roƙonka aljanna da abin da zai kai mu kusa da ita, ya shigar da mu cikinta, na faɗa ko na aiki. Allah muna neman ka tsarin wuta da abin da zai kai mu kusa da ita ko shiganta, na faɗa ko na aiki. Allah muna roƙonka duk wani abu na alkhairi da Annabi alaihi salatu wassalam ya roƙe ka wanda kake bayarwa ka ba mu. Duk wani abu da Annabi alaihi salatu wassalam ne mu tsari da shi, Allah muna neman tsari da shi ka tsare mu. Allah muna roƙonka afuwarka da gafararka da jin kanka da rahamarka da alkhairinka, Allah ka lulluɓe mu da shi. Allah muna roƙonka arziki da wadata, Allah kai mana arziki kai mana wadata. Allah ka tabbatar da mu akan addininka, mu yi rayuwa akai, mu mutu akai, mu tashi akai, mu shiga aljannaka. Allah ka sa mu aljanna ka tsere mu daga wuta. Allah muna roƙonka ka ba mu duniya mai kyau, ka ba mu lahira mai kyau. Allah muna roƙonka ka tsare mu azabar wuta. Allah matanmu da 'ya'yanmu Allah kai musu albarka. Shiryayyun 'ya'yanmu Allah ka ƙara musu shirya. Kangararrun Allah ka shirya mana da su. Mawadata a cikinmu Allah ka ƙara musu wadata, ka ba su dama su bi ka da wadata. Wanda ba su da wadatan Allah ka wadata su, ka ba su ikon biyayya da wadata. Allah muna roƙonka masu lafiya a cikin mu ka tsare lafiyarsu. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, ka sa su bi ka da wannan lafiyar. Wanda suke cikin damuwa da baƙin ciki da tashin hankali da fitina Allah ka yaye musu. Inda babu tsaro Allah ka inganta tsaro, inda yake da tsaro Allah ka tsare tsaron. Allah muna roƙonka kai ne jami'in tsaro, kai ne mai kula da tsaro, Allah ka tsare mu ka tsare mutuncin mu. Allah ka jefa gobara a Isra'ila, Allah muna roƙon ka a kashe wannan wutar. Yadda suka kashe Falastinawa, suka yi ruwan wuta a kansu ta sama ta ƙasa, kai ma Allah gashi nan kana musu ruwan wuta. Allah muna roƙonka ka ɗau fansa akan muminanka da mata da yara da aka kashe. Yadda ba su bar Falastinawa sun zauna lafiya ba, Allah su ma ka su zauna lafiya. Allah muna roƙonka afuwarka da gafararka da jin kanka da rahamaka da alkhairinka, Allah ka lulluɓe mu. Allah ka yi salati da sallama da albarka da ɗaukaka bisa shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah, ka haɗa da mu ya rabbal alamin.